Sashen Hausa na BBC ke magana a kan mita 16 da 19 da 25 da kuma ta wasu tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka har ma da ta shafinmu na intanet bbchausa.com. Masu saurare, Assalamu alaikum. Muhammad Annur Muhammad ke fatan an wuni lafiya a cikin shirin na ƙarfe 8:30 agogon Najeriya da Nijar, 7:30 kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin za a ji cewa Prime Minister Isra'ila ya ce yaƙin ƙasarsa da Iran ya samar da damarmaki da dama na sakin ragowar 'yan ƙasarsa da Hamas ta yi garkuwa da su a Gaza. Hukumomin Iran sun bullo da wani ƙudurin doka da zai faɗaɗa laifin leƙen asiri da ke ɗauke da hukuncin kisa. Tsananin zafi da ake fama da shi a ƙasashen Turai ya zarta hatta hasashen da masu hasashen yanayi suka yi. Akwai kuma maimaicin filinmu na lafiya zinariya kan sankon mata.
After 21 months of war,
To muna kuma tafi da maimaicin filin taɓa kiɗi taɓa karatu, amma yanzu bari na fara da labaran duniya tukuna. Firaministan Isra'ila ya ce yaƙin ƙasarsa da Iran ya samar da damarmaki da dama na sakin ragowar 'yan ƙasarsa da Hamas ta yi garkuwa da su a Gaza. Amma kuma Benjamin Netanyahu ya kafe cewa har yanzu akwai buƙatar samo hanyar magance rikicin Gaza da kuma murƙushe Hamas gaba ɗaya. Netanyahu dai ya yi kalaman ne a yau Lahadi, ranar da hukumar tsaro da kai ɗauki a Gaza ta ce aƙalla mutum 23 Isra'ila ta kashe a hararen da take kaiwa sassan zirin, kuma uku daga cikinsu ƙananan yara ne.
After 21 months of war, voices from all sides.
Wakilin BBC ya ce bayan wata 21 na yaƙi, dukkanin ɓangarorin na kira da a kawo ƙarshen yaƙin. Rundunar sojin Isra'ila ta bayar da umarnin tashi ga mazauna unguwannin arewacin Gaza da kuma birnin na Gaza kansa, tana mai gargaɗin Falasɗina da cewa za ta ɗauki mataki na ba makawa. Kafar yada labarai ta gwamnatin Iran ta wallafa cikakkun bayanai da ke kunshe cikin wani sabon kundin doka da zai bayar da damar aiwatar da hukuncin kisa akan wasu jerin laifuka da suka hada da leƙen asiri ko kuma da suka hada wato da miƙa bayanai ga wata ƙasa abokiyar gabar ƙasar.
Under the bill, the definition of spying will be broadened.
Wakilin BBC ya ce a ƙarƙashin ƙudurin dokar za a faɗaɗa ma'anar leƙen asiri, sannan za a hanzarta shari'a kuma a yi ta a rassan kotun juyin juya hali ta ƙasar ta Iran. Waɗanda aka samu da laifin yaɗa bayanai na ƙarya ko aikawa da hoto ko wani bidiyo zuwa ga wata kafar yaɗa labarai da ke waje mai hamayya da ƙasar, su ma za su fuskanci hukunci mai tsanani. Sai dai ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam sun yi gargaɗin cewa sabuwar dokar za ta sanya ayyuka na yaɗa labarai da sadarwa da aka saba yau da kullum su zama babban laifi. Tsananin zafi da ake fama da shi a sassan ƙasashen Turai ya zarta hatta hasashen da masu hasashen yanayi suka yi. Kudancin ƙasar Sifaniya ya kasance inda zafin ya fi tsanani, inda ya kai maki 46 a ma'aunin Celsius a garin El Granado. Can kuwa arewa maso yammacin Barcelona, wata mata ta rasu a sanadin abin da ake ganin tsananin zafi ne bayan da ta taso daga wajen aikinta na goge-goge. Haka can ma a Faransa, alƙalman farko-farko sun nuna cewa yanayin zafin ya kai sama da maki 40 a yankuna da dama. Ana sa ran yanayin zafin zai ma ƙaru sosai a gobe Litinin. To labaran duniya na zuwa muku ne daga sashen Hausa na BBC. 'Yan siyasa na ɓangaren hamayya a Turkiyya sun ce an kama aƙalla mutum 30 saboda shiga tattakin masu neman jinsi ɗaya da dangoginsu. Tun a shekara ta 2015 aka haramta irin wannan maci a birnin na Santambul, inda hukumomin Turkiyya ke cewa taron haɗari ne ga lafiya da kuma tsaron jama'a. An ga hotunan bidiyo da masu fafutukar kare masu neman jinsi ɗayan ke ɗauki ba daɗi da 'yan sanda yayin da suke ƙoƙarin ɗaga tutarsu mai launin bakan gizo kafin 'yan sanda su ci ƙarfinsu su tura su cikin motoci. An yi kamen ne kwana ɗaya dai bayan da aka gudanar da irin wannan maci na masu neman jinsi ɗaya da dangoginsu a babban birnin Hungary, Budapest, jerin gwanon da shi ma hukumomi suka haramta. Tsohon Firaministan Kenya Raila Odinga ya yi watsi da kiran da ministan harkokin cikin gida na ƙasar ya yi ga 'yan sanda da cewa su harbi duk wani mutum da ya ƙoƙarin kai hari ofishinsu. Mr. Odinga ya ce abin kunya ne ga duk mutumin da zai bayar da irin wannan umarni ga 'yan sanda na harbe jama'a. Wannan dai ba suka ne da aka saba ji ba a kan gwamnatin shugaba William Ruto, kasancewar jam'iyyar Mr. Odinga tana da mambobi biyar a majalisar ministocin ƙasar a gwamnatin da aka kira ta haɗin kan ƙasa. Ministan cikin gida Kipchumba Murkomen Ya ce ya bayar da umarnin ne bayan da masu zanga-zanga suka riƙa kai hari kan ofisoshin 'yan sanda a ranar Laraba, amma kuma ya ce an yi wa kalaman nasa mummunar fassara. Masu raji dai sun ce kalaman za su iya ƙarfafa 'yan sanda gwiwa su riƙa yin kisan gilla. To labaran duniya kenan daga sashen Hausa na BBC. To madalla, yanzu kuma sai abubuwan da muke tafa da su bayan labaran duniyar, inda za mu fara da shirin Lafiya Zinariya wanda maimaici ne.
Masu sauraro, barkamu da sake saduwa a cikin wani shirin na Lafiya Zinariya daga nan sashen Hausa na BBC. Mai gabatarwa kamar kullum Habiba Adamu. Gashi adam mace, sai dai kash, mata da dama ne ke fama da cinyewar gashi da kuma sanko. Shin akwai mafita daga wannan matsala? Wannan ne batun da za mu fara tattauna a wannan makon. To sai ku biyo mu cikin shirin. Da zaran an ce sanko, abu da farko da ke zuwa zuciyar mutum shine ana magana akan namiji. Sai dai wannan matsala ba maza kaɗai ta shafa ba, har ma da mata. Cinyewar gashi daga goshi ko sanko a tsakiyar kai na daga cikin ire-iren matsalolin zubar gashi da mata ke fama da su a faɗin duniya. Kuma wannan matsala ce da mata da dama ke ɓoyewa domin sun ɗauke ta a matsayin wani abin kunya. Yayin da su ma al'umma ke taimakawa wajen tsangwama da camfe-camfe kan masu fama da wannan matsala wacce take daga Allah. To ƙungiyar likitocin fata ta Amurka, wadda ta ƙunshi likitocin fata na ƙasar da kuma na ƙasar Canada, wato AAD, ta ce miliyoyin mata a duniya na fuskantar matsalar raguwar cikar gashi da kuma cinyewar gashi daga gefen kunne. Haka zalika matsalar samun sanko a tsakar kai da ke damun wasu mata ta fi yawa ne a tsakanin mata baƙaƙen fata da kuma 'yan asalin Afirka. Sai dai ta ƙara da cewa matsalar sanko matsala ce da kuma ta shafi maza ba tare da bambancin launin fata ba ko asali. A cewar ta, zubar gashi kan shafi mata da maza, kuma wasu nau'ukan kan shafi wasu sassa na jiki baya ga kai, wato kamar su gira da gemu da gashin ido da gashin hanci da gashin hammata da ma duk inda gashi ke fitowa a jikin mutum. Ƙungiyar ta ƙara da cewa zubewar gashi a irin waɗannan sassa na jiki na faruwa ne kawai ba tare da wasu alamu ba ko ƙuraje. Haka zalika nau'in zubewar gashin da ke faruwa kamar an aske wurin a kewaye kamar kwabo yakan shafi faratan mutum, inda a wasu lokutan sukan yi ja ko farce kamar ya rabu gida biyu. Sai dai ana samun yanayin da wannan cuta kan kai mai fama da ita ya rasa gashi kusan ko'ina a faɗin kai. Wani binciken da ƙungiyar ta ce an yi ya nuna cewa matsalar sanko ta fi kamari a lokacin sanyi, lokacin da zubewar gashi ke karuwa. To masu iya magana dai na cewa waƙa a bakin mai ita tafi daɗi. Don haka kan wannan batu na zubewar gashi ya sa na tuntuɓi wata mata mai fama da wannan matsala ta wayar tarho. Safiya mai shekara 39 wadda ke zaune a jihar Kaduna, Najeriya, ta bayyana mini yadda wannan matsala ta shafe ta.
Ina da matsalar da ta shafi zubewar gashi, ba zan iya faɗan kaman ga shekarun da ya fara ba. Don kaman ya daɗe, ina yarinya ina da gashi sosai, amma tsakiyar bai kai sauran tsawon gurin ba. Wanda kuma yanzu haka shine ya cinye gaba ɗaya, sai abin da ba za a rasa ba. So amma kafin nan a hankali a hankali ya riƙa karyewa, sai kuma gaba ɗaya tsawon gashin duka kan ya ragu. So duk sanda nake da ciki gashi na yana ƙaruwa sosai. So wani ciki da ne na ƙarshe haka sai gashin gaba ɗaya ya lalace, sai na zaci ko ciki ne ko kuma kamar magungunan tsarin iyali da ake faɗa. So kuma akan ce relaxer, kamar man shampoo da ake shafawa, yana karya gashi. So ni dai bana amfani da wannan. To sai na yi tunanin ya kamata in bayan na haihu gashin ya ci gaba da lalacewa in ga likita. So bayan na haihu da sati 6 sai na je na ga likitan fata. Babban likitan fata ne, amma ba a asibitin gwamnati na je na gan shi ba, a asibitin shi na je na gan shi. Da na buɗe mai kai na nuna mai ne mai 'yan bayanai kaɗan ya gani, sai ce to da yake na ga kaman ke 'yar boko ce, Zan rubuta miki sunan larura a takarda, sai ki je ki duba ki bincike a kai. Sai na ce to, bai min wani dogon bayani ba. Aka ya bani magunguna guda biyu, da na fesawa haka da na shafawa. Na karɓa na tafi gida, kuma sai na ga kamar an caje ni kuɗi mai yawa, sai na tunanin ƙila dan kamar asibitin shi ne. Da na tafi gida na samu nutsuwa na duba ciwon, sai na ga ashe babban larura ce. Wato kamar ana kiran shi alopecia, kuma ni na tsakiya ne ya same ni. Alopecia yana nufin kamar zubewar gashin jiki. Kuma yakan kasance ko gado ko kuma ciwon da ake kira kamar autoimmune disease, wato garkuwar jikinka ne zai dinga kai wa kanka, zai kai maka farmaki, sai ya toshe abin da ake kira follicles, ramukan gashi. To shine dalilin da yasa sai ki ga mace ta samu kaman sanko haka a kanta. Wasu suna samun guri-guri kaman faci-faci, wasu kuma tsakiya, kaman nawa tsakiya ne.
To ke zubewar gashin ta shafe ki ne kawai a kai ko kuwa a'a akwai wasu sauran sassan jikinki da kike fuskantar wannan matsala?
A'a, gashin sassan jikina duk yadda yake da yana fitowa, na kai ne kuma kan ma ba ko ina ba, tsakiya. Akwai wanda kuma suna su faci faci yake, ni dai a tsakiya kawai ya tsaya. Sai ko ɗan gaba kaɗan da ya sanko kaɗan, ba mai yawa ba.
To ya kika ji lokacin da kika fahimci cewa wannan matsala ta zubar gashi ce take damunki?
To ni ban damu ba saboda ina ganin kamar akwai kayan shafe-shafe da zai gyara min gashin. Sai bayan da na karanta sosai sai na fahimci ashe larura ce da ba ta da sauƙin magani ko kuma ma waraka ta daɗi.
To tun da fari akwai wasu alamomi da kike ji, watakila ko ƙaiƙayi ko wani abu da yake nuna miki cewa matsalar tana ci gaba ne ko kuwa?
Eh, nakan ji ƙaiƙayi tun da can ma da na ce miki gashi na na tsakiya bai kai na sauran gurin tsawo ba, nakan ji ƙaiƙayi. Kuma sannan idan na ci abu mai yaji nakan ji gurin kamar yana ɗan tickling haka, yana tsunguli.
To amma al'adar Bahaushe, kuma ganin cewa ke Bahaushiya ce kuma musulma, mata na rufe kai idan suka fita waje. So a cikin gida fa kikan buɗe kai duk da wannan larurar?
Eh, nakan buɗe, da yake tsakiya ne ya cinye kuma har yanzu da sauran gashin. So gaba da gefe duk yana rufewa. Nakan yi kitso ma, amma kawai in na kitso za a ga tsakiya dai yana ƙyalli haka. Ina buɗe kaina sosai a gida, kuma nakan je gurin wanke gashi haka na jama'a. Nakan buɗe a nan ma bana jin komai, duk da dai wasu zaki ga suna magana su ce a'a, me ya faru haka, me ya same ki, su ta tambaya, wasu ma sai su kawo nasu kamar shawarwarin ko su ce ga dalilin da ya kawo haka.
To shin akwai wani abu da ya taɓa faruwa kamar na ban dariya ko kuma na wanda ya baki haushi da ya shafi wannan matsala take ta zubewar gashi da zaki iya tunawa?
Eh, kamar an taɓa tura mu wani bidiyo wata tana da irin wannan haka a bus, ta sa hula, hular sanyi, sai wani ya suka cire mata haka aka dinga dariya, sai na ji ban ji daɗi ba. Sannan kuma kamar yadda na gaya miki, idan na je salon ni bana ciwon, ba wai ya dame ni ba, amma yadda wasu zaki ga sun ce la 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 la, wannan ai iska ce, wannan ai kaza ne, ki amfani da kaza, so sai in ga kawai ni ban ji daɗin abun ba.
To kin ce kin ga likita, bayan kin ga likita an baki magani, shin matsalar ta tsaya ne ko kuwa ta ci gaba?
Ai bata tsaya ba, da ya bani maganin ya ce zan ci gaba da amfani da shi ne, kuma da na karanta kamar yadda na gaya miki na ga larura ce mai tsawon abin nan, maganin ta kamar ya zama ko kai haƙuri ko kuma ya zama kashi 2 zuwa 3. Ga kamar da farko za a iya maka dashen gashi ko kuma za a dinga maka allura a tsakiyar kan. To amma ba wannan ba ne matsalar. Kamar samun magungunan da kuma sauƙin su, babu sauƙi. Dan a lokacin na yi niyyar in ci gaba da siyan maganin amma ba na samu, ko a gurin shi da na koma babu. Duk manya-manyan kemis in ka je babu, sai dai ka yi oda ko ka aika Legas. Kuma yana ɗan da kuɗi haka, sannan ba wani ci gaba za ka gani sosai ba, kawai sai na watsar da yi.
To shin kamar a cikin mahaifanki akwai wadda yake da wannan ko take da wannan larura?
Gaskiya babu, amma na lura ita ma mahaifiyata tsakiyar kanta ba shi da tsaho kamar na sauran guraren haka.
To ganin kin ce kin fara fahimtar cewa kina da wannan larura tun kafin ki aure, tun kina yarinya. Shin lokacin da kika yi aure ya mijinki ya ji da ya ga wannan matsala taki ta sanko a tsakiyarka?
Ai kamar yadda na gaya miki ina da gashi sosai, ko yanzu gefe da gefe akwai tsaho, idan na haɗa na dunkule ba ma a gani. Amma na taɓa nuna mai na ce kaga kaman gashi na nan yana abin nan, ko sai ya nuna min kaman wai irin hidima ce ko abin da ake kira stress ne yake janyo haka. Amma da lokaci ya gaba sai duka mu muka fahimci cewa larura ce da ya kamata a nemi magani.
To yaran ki fa, akwai wanda ya taɓa gani kuma ya suka ji?
Eh, suna gani suna tsokana ta, wani lokacin ma nakan ce da yake dai maza ne, zo ku taya ni tsifar kai.
Ƙaramin sai ya dinga cewa kwalkwal ɗin mama.
Ganin an yi maganan kwalkwal, kin taɓa tunanin ki aske kanki ki talkwabo?
A ban taɓa tunanin in yi ba, saboda gaskiya zai rage min kaman kima ko kyau, kuma sannan kin ga yanayin addinin mu ba a so mace ta yi aski. Gashi kuma ba dama ka ce ko bari ka yi askin daga baya ka sa irin gashin nan da kaman 'yan wasu ɓangaren suke sawa, wanda shi ya rage musu raɗaɗin abin. To gaskiya bana tunanin zan yi, sai dai akwai abin da ake kira kamar murɗewar gashi ɗin nan, dreadlocks, to shi nakan yi sha'awa kamar in yi ko tunda akwai gashi a gaba zai iya rufe tsakiya.
To game da ƙawayen ki fa waɗanda suka san kina da wannan larura, shin ya suka karɓa abin?
Kawai shawarwari suke ban, kin gwada kaza ko ki yi kaza, sai in ce musu eh ga abin da na gwada gashi, amma dai bai wani shafi ko alaƙar mu ba. Kuma ni nakan so na ji ma wani ina yawan maganar sa a ko ina dan in wayar da mutane a gane cewa akwai larurar nan, ba wai kamar yadda ake faɗa ba, don kin san mutanen mu wasu sai a rinka cewa aljani ne ya maka aski ko a ce jifa ne, to kuma larura ce da akwai ta sosai, babu isasshen ilimi ne a kai, sai yanzu ne muke fahimta, don ko ni ma sai da na samu larurar na san ma da ita. Sai dai kawai duk mai larurar nan ya je ya ga likita don a tabbatar wanne ne, kuma in zai iya shan maganin ya gwada, tunda kaman kwalliya ne gashi a jikin mace. Sannan yana da kyau haka likitoci da kuma ƙungiyoyi a samu a yi wani abu a kai, a buɗe kaman gurare a manyan asibitin gwamnati da za a rinka taimakawa masu laruran nan. Kuma magani ya zo da sauƙi, kamar yadda na gaya miki maganin yana ɗan da tsada na fesawar ko kuma allurar da ake yi, kuma ba wai 100% ba ne za ka samu a waraka. Sai dai in dashe za ka yi, dashe kuma yana tsada, kuma ba ma ko ina ake yi ba a Najeriya. Na san dai ana yi a Legas, sai kuma da aka fara yi kwanan nan a Abuja, kuma ba ƙaramin kuɗi ba ne. Wanda yake da wannan larurar kada ya damu, kada ya ji kunya, ba shi kaɗai yake da shi ba, akwai wanda ma gaba ɗaya jikinsu ba su da gashi, har gashin gira, duk larurar ce, kuma ciwo ne na rashin lafiya, ba kamar yadda ake tunanin ko iska ko jifa ba ne. Kuma yana da kyau a ƙungiyance haka a haɗa kamar society na irin masu larurar nan don a wayar da kai masu shiga damuwa su daina.
Shawarar Malama Safiya kenan ga matan da ke da matsala irin tata ta zubewar gashi. A nan shirin Lafiya Zinariya na wannan makon zai da sa'aya. Domin sake sauraron shirin na yau, za ku iya zuwa shafinmu na intanet wato bbchausa.com ko ku rubuta kiwon lafiyar mata BBC a shafin intanet na Google, inda zai fito muku da batutuwa da dama da muka tattauna a baya. Haka kuma za ku iya aiko da tambayoyinku da suka shafi kiwon lafiyar mata ta shafukanmu na sada zumunta wato BBC Hausa Facebook ko ta Instagram daga nan sashen Hausa na BBC. Ni Habiba Adamu ke cewa a huta lafiya.
To madalla, yanzu ƙarfe 9 ne na dare saura minti 13 a Najeriya da Nijar kenan. Muna gabatar muku da wannan shiri ne daga nan sashen Hausa na BBC. Baya ga sauraron mu ta rediyo, kuna iya sauraron mu ta intanet a bbchausa.com. To yanzu kuma sai filin taɓa kiɗi taɓa karatu.
Taɓa kiɗi taɓa karatu. To jama'a masu sauraronmu, Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku a wani sabon shirin na taɓa kiɗi taɓa karatu wanda ni Haruna Shehu Tangaza zan gabatar. Kuma domin gabatar da shirin na wannan makon na gayyato abokin aiki na Imam Saleh. Imam, barka da zuwa filin taɓa kiɗi taɓa karatu.
To barkanmu dai Haruna Tangaza da masu sauraro.
To wani labari za mu fara da shi?
To Haruna, ni labarin da zan fara da shi labari ne na wani dattijo ɗan shekara 70 a duniya.
To.
Wani al'amari ya faru ne a wani gari da ake kira Laida da ke yankin Catalonia na ƙasar Spaniya kenan.
Na'am.
Yana irin sana'ar kiwon zuman nan haka. Ya taho ne da motarsa, yana cikin tafiya akan titi sai jami'an tsaro suka tare shi.
To.
Sun lura cewa bai sa igiyan nan ta belt.
E, ɗamarar kujera.
Kwarai da gaske da ake buƙatar masu tuƙa ababen hawa, musamman ma mota, su riƙa sawa ko da yaushe.
Haka.
To da aka tare shi, abin da zai baka mamaki, wannan mutumi kawai sai hayayyako.
Ya hasala.
Ya hasala. Yana wa 'yan sandan magana cikin zafin rai kan cewa me yasa za a tsare shi. To da suka gan shi a cikin wannan yanayi sai suka yi tunanin ko a bige yake.
To.
Don haka sai suka ce lalle lalle sai an yi mishi gwaji domin a tabbatar da cewa yana cikin hayyacinsa.
Na'am.
Da aka yi mishi gwajin farko sai aka gano cewa lafiya lau yake. To duk da haka sai ya ci gaba da cin mutuncinsu. Aka ƙara cewa sai an yi wani gwajin. To nan da nan sai ya fara yi musu barazana cewa zai halaka su idan ba su ƙyale shi ya tafi ba. To waɗannan 'yan sanda sai suka kafe akan cewa lalle lalle sai an ƙara yi mishi gwaji, Haruna.
Tunda kuma gashi sun gan shi ya aikata laifin rashin ɗaura ɗamarar kujera su Su ba za su ƙyale wannan abin ya tafi a haka ba.
Kwarai da gaske. Haka kuma kaga mutum ne ai an tsare shi ne saboda kawai ya amsa tambayoyi. To kaga menene kawo yin magana irin wannan yanayin?
Haka.
To daga baya dai da ya ga wa'annan 'yan sandan za su bata mishi lokaci, Haruna, sai ya je ya buɗe bayan motar nan tasa.
To.
Ashe kudan zuma ne jingim a bayan motar nan.
To fa.
Nan da nan suka fito, in gaya maka, suka fara harbin 'yan sandan nan.
Inna lillahi.
Ka ce ko suka fara ya da buɗe suka ranta na kare.
Kowa sai ranta
To akwai wani shagon cin abinci haka a kusa da wajen.
Eh, sai zuma ta shiga.
Nan da nan suka je suka faɗa wajen su.
'Yan sandan.
Yawwa, suka je suka laɓe domin su tsira.
Eh.
To da ya ga haka sai ya dawo ya shiga mota sai ya kama hanya ya tafi. Yana tunanin ya tsira, to amma can tun da ka san akwai ci gaba na ko da mutum ya yi laifi da za a iya bibiyarsa a gano wane ne shi.
Kwarai da gaske ana Haka.
So sai aka bibiye shi, aka gano wane ne shi, aka kamo shi, aka je aka gurfanar da shi a gaban shari'a. An ɗauki makonni ana masa shari'a, to amma dai daga bisani kotu sai ta ci tararsa.
Alamomi kuma aka je asibiti kuma aka yi dace, likitan ya hasashen bari ya bincike ko larura kaza ne, kuma aka dace, to za a iya magance wannan matsala kwata-kwata an rabu da ita insha Allah.
Ga wanda bai riga ya kamu da ita ba, wani rigakafi ya kamata mutane su yi?
Babban rigakafi shine guje ma abubuwan da suke samar da haɗarin kamuwa da ita. Misali, kamar yadda aka ce taba sigari, duk wanda yake shan taba sigari ya fi haɗarin kamuwa da ita fiye da wanda baya sha. Wanda ke shan giya ya fi haɗarin ya kamu da ita fiye da wanda baya sha. Sai kuma jibintar cima mai kyau, kamar cin abinci da ya ƙunshi 'ya'yan itatuwa na zahiri waɗanda aka je aka tace aka haɗa musu wasu sinadarai na kamfani ko na gwangwani ba, a'a, su ainihin 'ya'yan itatuwa na zahiri, kayan marmari da kuma yawaita cin ganye. Amma ba wata allura ce daban ake yi ba a ce a dan rigakafin wannan larura, domin ita kanta sankaran makogwaro ba wai ta shahara kamar sauran nau'ikan sankara ba, kamar misali mu ce sankaran mama ko sankaran tushen mahaifa.
To sai kuma tambaya ta gaba da muka samu daga ɗimbin masu sauraronmu masu nema a ba su tarihin tsohuwar abokiyar aikinmu, wato mariganya Bilkisu Babangida. Domin amsa wannan tambaya, abokin aiki na Haruna Ibrahim Kakangi ya zanta da Muhammad Nura Babangida Kazaure, babban yaya ga mariganya Bilkisu Babangida.
To alhamdulillah, Bilkisu an haife ta 1966, Septamba 3 ga wata. Ta yi firamare a primary school ta Rimi Primary School bayan shekara a nan Kano. Ta fara daga 1971.
Wato a Kano kenan aka haife ta kenan.
A Kano aka haife duk a Kano muke ai sai origin namu dai Kazaure, to amma iyayen namu ma duk a Kano aka haife su, a Genawa babban gida ya kasu. A zo dai bata gama primary a nan Rimi College ba, Rimi Primary School. Ta koma an mai da ita Kazaure 1974. Ta ƙarasa aji bakwai a Kudu Primary School Kazaure. Bayan nan ta samu shiga sakandare makarantar GGC da 1978, ta ƙare 1983. Bayan nan ta samu shiga a makarantar kimiyya da fasaha ta Kano, School of Technology kenan. Ta kammala, na manta shekarun da. Bayan ta kammala ta koma ta yi Higher National Diploma a kan graphic, fannin zane-zane kenan. Daga nan ta fara aiki da Rediyo Kano na ɗan takaitaccen lokaci. Bayan nan ta koma Kaduna wajen mahaifiyarmu, ta samu aiki da Federal Radio Corporation Kaduna, FRCN kenan. Ta fara da FM da waye-waye da sauransu dai, kuka san abu nan. Shekara 2 zuwa 3 ta samu aiki da Voice of America. Ta fara report a Voice of America, suka mai da ita Maiduguri. Ta samu kaman misalin shekara 7 zuwa 10 dai a Voice of America. Daga nan a BBC suka ɗauke ta aiki har iya zuwa lokacin da ta kammala. Bayan nan ta koma Ingila.
Ta ɗan yi ayyuka da dama, kuma ta zauna ta ɗan yi karatu, ta dawo. Lokacin har Allah ya kawo wannan ibtila'i na Boko Haram, ta aiki rahotanni da dama na Boko Haram kamar yadda mutane suka sani. Lokacin Muhammadu Yusuf, in fact da ni ma muka je gidan ta interview da shi, muka dawo, aka yi ta abubuwa dai har zuwa yanzu.
Wato wannan tattaunawar da ta yi da Muhammad Yusuf, wato shugaban Boko Haram na farko, da kai kenan kuka je aka yi?
Eh, da ni muka je. Akwai ɗan autan mu Faruku lokacin, to muka tafi da shi, muka je aka shiga aka yi interview da shi, komai da komai yana kan tebur nasa. In ka duba lokacin ga wasu kekunan ɗinki nan, ga abubuwa dai da dama dai, gadget dai na ayyuka wani for security zan ba zan faɗa ba, sun gani da sauransu.
To ana bayyana ita Hajiya Bilkisu Marigayya matsayin jajirtacciyar